Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu. Jama'a, muna muku barka da zuwa wannan lokaci. Gashi Allah ya sa mun yi babban kamu kuma mun haɗu da mutane guda biyu, tsakanin Ciyaman Ahmad Muhammad Tambuwal da shi da Baƙin Kare na bayan Dogo Mai Takwasara. Baƙin Kare, muna maka barka da zuwa wannan lokaci. Baƙin Kare, barka da zuwa.
To, barka ka dai jama'a.
To Baƙin Kare, bisa al'ada mun daɗe ba mu zabaro ka ba kuma mun daɗe ba mu samu ka ba, sai kuma gashi mun zo kicibis mun cidda kai a gidan Sokoto. Masu kallo suna so su san cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihin Baƙin Kare na bayan Dogo.
To Alhaji, sunana Abubakar Sani. Sannan wani kai ka sani lokacin wayansu ba a wayansu. A yi a gama ne. Dan me faɗuwa aro ce. In ba a faɗuwa ba a so. Sai dai mu roƙi Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya. Shi ɗaya muke fata.
To mai girma ciyaman, a wannan lokacin mun ga Baƙin Kare ya daɗe a wannan gida, kuma jiwa mutane sana ta kira su. Daga dukkan alamu dai akwai abin da ke so ya faru tsakanin Baƙin Kare. Ciyaman, me ke faruwa?
Gaskiya wannan Baƙin Kare Bahago Mai Takwasara ya yi ɗa a wannan gida namu. Tun da na buɗe wannan gida, ran da na fara buɗe shi ranar ba 5 ga watan Nuwamba 2025, wannan yaron tare da shi muke a gida. Mu shi ma mun same shi dambe na 300,000 da shi da Bahagon da shi da Autan Mamman. To Allah ya sa ba a yi damben ba saboda hannun shi na ciwo. Bahago Mai Takwasara tare da shi muka yi damben mota har ya kai semi final a damben mota. Wasu matsaloli suka taru suka taso wanda ya sa ya yi withdrawing. Bahago Mai Takwasara an tahi sallah an dawo, ban yi tunani ga yadda mun kai da shi ba da aka iza shi ya yi zai iya dawo jihar Sokoto. To ga shi kuma sadda zan je jihar Kebbi mu kai takakkar dambe tare da shi muka tafi. Kuma muka zo muka dawo tun sannan ba don ba a son shi ba, a ra'ayi gare ya zama tare da mu. To na ga ya dace yana son shi aure, lokaci ya yi. Yayan shi Bello da mahaihiyar shi mun yi magana cewa lokaci ya yi Baƙin Kare shi aure. To kaga in ya aure duk wannan rabajar da sauransu za a ɗebe ta, yana son ya zama babban mutum. To sai ni ce wannan Asabar idan Allah kai mu, mutanen Najeriya na Gurmaɗa da na kudu da na arewa, wannan yaron ya ba da contribution sosai ga development na wannan damben namu. To za a yi mai ajo, wannan ajon da za mu yi shi aure shi ke son shi. Ko mina na yanzu za a yi mai. Cikin nan jihar Sokoto za mu mai lehe. Cikin ajin nan da za a yi za mu biya sadaki. Cikin ajin nan da za a yi za mu yi mai kaya, za mu mutunta shi da 'yan uwa ne da Gurmaɗa da masoya ne su gane cewa an taimake shi kuma abin da suka yi ba na banza ba ne.
To Bahago Mai Takwasara, a dawa dawa kake gayyata a cikin al'ummarka na faɗin duniya domin su zo wannan ajo naka?
To ina gayyata kowa da kowa, ban ɗebe kowa ba, mata da maza. Ina son ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗaya nake fata.
Eh, amma ai ba za ka rasa cikin masu gidajenka na a faɗin duniya ba waɗanda za ka gayyata su ji sunansu a cikin wannan gayyata taka.
A gaskiya akwai su da dama.
To su waye?
To na ɗaya dai su Ali Ƙanin Bello, Dogo Mai Takwasara, su Dogon Dogo, su Alhaji Yahaya, su ga sunan dai da dama. Ban iya lissafa ma saura. Ka gane?
So yanzu dai abin da shi kan yi a nan, shi Alhaji ya kashi hankali ba sai ma mun gayyata ba, shi dole na ya taho. Don shi ya uban duk Gurmaɗa. Kuma wanga ɗa ne, shi na cikin ɗiya ne waɗanda a ɗiyan halat. Kai Dogon Dogo, kakka taho. Kai Ali Ƙanin Bello, ni na ji hirarka kuma ka faɗa min, na gani, na ga Bahago na dambe da ɗan arewa, na ga ka koma kana ba Bahago coaching. Na ga an buge Bahago ɗan arewa ka ƙi jin daɗi, don haka ya zama dole gare ka ka zo wurin wannan ajo. Wannan ajo Garkuwan Cindo na ciki, Autan Mamman yana ciki, Alasan na ciki, kai duk mai buga dambe Najeriya wallahi ya zama dole ranar Asabar ya zo Sokoto don a karama Baƙin Kare na Dogon Dogo.
Na Dogo Mai Takwasara.
Na Dogo Mai Takwasara. To don haka muna gayyata kowa. A Dogon Dogo a yaron ka na. Shi yaron ka ne. Kai ne Mai Takwasara yanzu. Shi a jiniyo jiniyo Mai Takwasara.
Rayuwa kenan.
Don haka Jama'a, kun san yadda yake da yawan magana. Magana babu ta. A yi haƙuri, Allah shi gwada muna na Asabar ta yi. Kuma don Allah ina roƙon kowa da kowa, kowa da kowa, don Allah, a special invitation zan kira, zan basuwa, kuma zan shigo YouTube ranar Juma'a in haɗa ma duk wanda muka gayyata shi zo a karama wannan bawan Allah, mu gwada mai ɗiyaucin da ya yi da wahalar da ya yi da mu tana da muhimmanci.
To mai girma, ina jin yadda mutane da yawa suke ta kwazantawa da zuzuta wannan cewa ganin cewa shi Bahagon Mai Takwasara akwai 'yan damben da za su zo su fafata a wannan lokacin, don kowa ya ga Sarki Garkuwan Cindo ya zo, sannan ana sa ran duka iyalai da family waɗanda suke ƙasan Dogo Mai Takwasara suna wannan gida.
Eh, ni zan haɗa
Wani albishir kuma zaka gaya wa mutane cewa wannan wasan da za mu gana ran?
Wannan za a yi dambe guda uku. Su kenan na za a yi ran. So suna nan ina haɗa kansu. Kun ga dai Garkuwa na nan. To dole Autan Mamman sai ya tona, dole Alasan sai ya tona, dole Ali sai ya tona, dole Dogo Mai Takwasara ta ya tona, Mai Bulala ma na ce ya zo, Sangon ma na ce ya zo. Don haka ran nan za a yi combination, the best of the best ne za a yi na karama nawan. Allahu akbar.
To jama'a, to mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
Yayi, ka bari in haukace ma.
Sauraron ɗan duniya burki. Barazanar mi za ka yi mini don kafin yi dambe? To kai baka ba ku dambe ba. To ina ko su yau? Na yadda ka cire shi a Delta, ka yi dambe da wannan, amma in ka buge wannan gobe da kai ba yi. Ka yadda? To shi. Sarkin dambe. Gagara da kura ƙarfe. Abin kura. Abin Tambuwal, Tambuwal, Tambuwal.
Amin.
Hannu da kafaɗa tare ake da ka ga
Gaya mai gama aiki.